Ba a san asalinsa ba. Akwai wasu kalmomin wanda yakan zamo shi alifin nan wato ba a san asalinsa ba, saboda jam'in da ake musu sai zama ko dai ba na takasiri ba ne, ko kuma jam'in da ake musu na takasirin alifin shafewa ake. To kamar irin wannan ne aka ce alifin sai a mai da shi wau kai tsaye, sai a mai da shi kai wawi kai tsaye. Bisa fi'ilanu kamar jiranu, shi wannan ya ba wai dan asalin alifin ya bane, wau ne, amma ka'ida idan wau ya zo sakini bayan kasara to ana mai da shi ya ne. Kamar i'adu, kaga daga au'ada ne, asalinsa i'adu, ko mi'adu, shi ma asalinsa mi'adu ne. Idan wau ya zo ɗaurarre bayan kasara sai a mai da shi ya. Shi yasa dan an mai da shi ya a jiranu ba wai dan cewa asalinsa ya bane, ai wau ne, wau ne aka, saboda ya zo sakini bayan kasara shi yasa. To wajhani fi kajadwalin wasudda anin ruba'i za'idan lal madda. Wajhani fi kajadwalin wasudda anin ruba'i za'idan lal madda. Sai gaba ɗaya akwai fuska biyu, ko dai a mai da wau ɗin ya koma ya, koko a bashe a matsayinsa na wau. Fi ka jadwalin, a cikin dukkan suna da yake kamar jadwalu, wato inda yake wawun ya zo na uku ya zama kuma bayan sakini ne. To a wannan halin akwai damar a bar wawun yadda yake, kamar jadwalu a ce judai wilu, judai wilu, ba tare da an mai da wau ɗin ya ba, ko kuma a mai da wau ɗin ya koma ya a idgamin da ya tasgiri sai a ce judai yilu, ko a ce judai wilu ko judai yilu, duk ɗaya ne. Wasu da anin ruba'i za'ida, ana shafe harafi na daɗi ga dukkan wani suna wanda yake ya haura harafi huɗu. Suna wanda yake ya haura harafi huɗu, to a ciki sai a duba a ga wanne ne harafin daɗi. A wajen tasgiri sai a shafe wannan harafin. Daidai shi harafin na daɗi a farko yake ko a tsakiya yake ko a ƙarshe yake, duk dai shafe shi ake. Yanzu misali za ka yi tasgirin mudahariju, mudahariju daga daharaja, sunan fa'ili daga daharaja, wanda daman daharaja ruba'i ne. Kaga in zaka kawo sunan fa'ilinsa zaka ƙara mimi ka ce mudahariju. To yanzu idan zaka yi tasgirin mudahariju sai ka shafe mimin nan, tunda mimin nan za'idi ne, sai ka ce duhairiju, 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 inda yake harafin ƙarin yake a farko kenan. Hakanan inda ya zamo ma a tsakiya, kamar misali fadaukasu. Menene fadaukasu? Zaki. Za ka yi tasgirinsa, to shi ma wannan wawun da sai ka shafe shi, sai ka ce fudai kisu. Yanzu wannan yadda ka kawo ta tasgiri ce, fudai kisu, sai ka shafe wawun. Hakanan ma idan ya zamo a ƙarshe yake, kamar sibaɗara, sibaɗara ƙaƙƙarfar taguwa ko ƙatuwar taguwa. To in za ka yi tasgiri wannan alifin na ƙarshe sai ka yi shafe shi ka ce subai ɗiru, subai ɗiru. A koyaushe harafin da yake na ƙari sai a shafe. Kamar mustagafiru, za ka yi tasgirinsa ya za ka ce kenan? Mu gufayyiru. To ai shi nan in ka shafe ka san daga gafara ne, sulasi ne. Shi wannan da aka faɗa wanda yake akwai haruffa huɗu cikakku, amma wanda suke na asali. To amma shi mustagafiru haruffa guda uku ne din na daɗi, guda uku kuma na asali a ciki. To ya za a kenan? A mugaifiru, za ka dawo da mimin da sun da ta ɗin su ne za ka shafe, sai ka shafe sun da ta tun da bai kai huɗu ba, sai ka dawo da mimin mugaifiru, mugaifiru. Amma Kamar mu da hariju shine za ka shafe mimin, saboda in ka shafe mimin ma dai har yanzu kana da haruffa huɗu na asali, sai zama duhairiju kenan. Kamar mustahariju fa za ka yi shi ma sai ka ce muhairiju, muhairiju, muhairiju. To a wannan kenan dai koyaushe harafin da yake ya karu akan haruffa huɗu wajen tasgiri shafe shi ake yi. In kuma ya zamo alifi ne dab da ƙarshe, to ana iya mai da shi ya koma awon fu'ailu, kamar dinaru. To yanzu sai ka shafe a dinaru, sai ka shafe yayar ta farko, ka ce dunai niru, dunai niru, dunai wannan yar ta tasgiri ce, dunai niru a tasgirin dinaru. Sai ainihin ka sake maimaita shi, tunda a wajen awon ma fu'ai ilu ake cewa, fu'ai ilu. A tasgirin dinaru sai ka ce dunai niru, dunai niru, ka kare.
Lal madda Shine lal madda ne?
Eh? A lal madda ai banda madda. To abin ba mu zo kan lal madda din ba ma. Eh, wannan dai kenan. To lal madda banda inda ya zamo kuma ƙarin madda ce, to ita wannan ba a shafe ta. Kamar misali sahara'u, sahara'u. To wannan idan za ka yi tasgirin sai ka ce suhaira'u, ba za ka shafe wannan madda ba, sai ka batta suhaira'u. Ko hasna'u sai ka ce husaina'u. Ko aqari ba'u, wanda shi an samu haruffa huɗu ma duk asali ya kafin haruffa biyu na ƙarshe na ƙari. Alif da alhamza su ƙari ne. Aƙari ba'u da ainin da kafin da radda ba duk na asali ne. To yanzu idan ka tashi shi tasgirinsa ba za ka shafe ƙarin ba, sai ka ce uƙairi ba'u, uƙairi ba'u, ba za ka shafe ƙarin ba tunda madda ne. Haka nan kamar irin su hubla za ka ce hubaila, salma za ka ce sulaima, salma za ka ce sumaiya, sulaima. To da wannan kenan, sai maimaita baita.
Wannan shafewar ita ce ta samu irin kamar safar jalu.
Yau shi kuma da ake cewa su fairiju ba, shi ma irin wannan shafe wace, illa iyaka shi a ciki sai aka duba aka ga shi lamin ya fi kama da harafin daɗi don yakan zo za'idi, to sai aka shafe shi aka ce su fairiju, su fairiju, don shi lamin ya fi kama da na daɗi. Jimi ba ta cikin haruffan daɗi, ita ko lami tana cikin haruffan daɗi, shi yasa aka ce su fairiju. Kamar a wajen jam'in ma da ake cewa safariju, safariju ko safariju, jam'in safar jalu, lamun ake shafewa don ya fi kama da harafin daɗi. To masi hasfu hamisin qubil la shibhi za'idin wa za su fairijil wa fil khumasi hasfu hamisin qubil la shibhi za'idin wa za su fairijil wa fil waja su fairijil wa fil humasi hasfu hamisin qubil la shibhi za'idin wa ja su fairijil. Sai mai gaba ɗaya. Asi ya ce hasfu hamisin a shafe harafi na biyar kubil an karɓe shi fil humasi a cikin suna wanda yake humasi. Suna wanda yake humasi ya zama dukkan haruffan guda biyar duk na asali ne. To in an zo wajen tasgiri sai a shafe harafi na ƙarshe sannan a yi tasgirin saka. Kamar misali safar jalu, safar jalu awan fa'allalu kenan. To sai a shafe lamun na ƙarshe wajen tasgiri a ce sufairiju, sufairiju, tasgirin safar jalu kenan. Sai a shafe na ƙarshen sufairiju, sufairiju. Haka nan ma duk wani suna wanda yake ya kai harafi biyar. Yanzu misali kamar kirɗa abu, ya za a yi tasgirinsa kenan? Kirɗa abu wanda suna ne humasi kuma duk haruffan na asali ne, da kafin da rad da ɗa'in da ainin da baddin na asali ne, sai a ce kaka.
Ƙirɗa'ab ƙuraiɗi ƙuraiɗi'u, sai a shafe bar, ita ce ta biyar. Ƙuraiɗi'u shine tasgirin ƙirɗa'abu. Kamar jahamar shufa, shi ma dai sul'ar humasi ne kuma duk asali ko fa'a lalilu, sai a ce kaga da jaha marishu.
Muhayyimar.
To shi wannan zai zo nan gaba cewa a ciki akwai harafi ɗaya wanda yake yayi kama da na daɗi, ita ce mimi. Shi yasa kana da dama ka shafe na biyar ɗin. Jahamarishu ka ce juhaimiru. Kana da damar kuma ita mimin ka shafe ta, tunda ita tana ta yi kama da na daɗi. A nan ta zo asaliya, amma mimi takan zo ta daɗi ko, tunda tana cikin haruffan sa'altumuniha. To shi yasa ka iya cewa kuma juhairishu, ko juhaimiru ko juhairishu. Ka iya cewa juhaimiru a tasgirin jahamarishu, ko juhairishu a tasgirin jahamarishu. La shibhi za'idin, banda wanda ya kama da na daɗi. In ya kama da na daɗi wannan sai akwai damar a shafe shi. Kamar hidar naƙo, hidar naƙo, hidar naƙo. To ka iya cewa hudairiku ka shafe nunin hudairiku, tunda nuni kamar na daɗe ne, yana cikin haruffa 10 na sa'altumuniha. Ka iya cewa kuma hudairinu, hudairinu, ka shafe kafin kenan. Ko hudairinu ko hudairiku, kowanne a ciki ya inganta. Waja safar jal sufairijal, a cikin tasgirin safar jalu an ji kaɗan larabawa suna cikawa, a maimakon a shafe ɗin sai ya zamo an cika. To an ji haka daga larabawa. An ji inda za su ce sufairiju, amma sun cika sun ce sufairijilu, sufairijilu. Haƙƙin lamun nan na ƙarshe a ce an shafe shi, to amma an ji cewa sun cika shi an ce sufairijilu. Tasgirin safar jalu haƙƙinsa dai a ce sufairiju, ya zamo an shafe lamun nan na ƙarshe tun da na biyar ne. To amma an ji larabawa sun cika shi, an ji cikawar daga larabawa. To wannan kenan. Wannan baitin ya faɗa cewa duk suna wanda yake ya kai humasi ana shafe harafi na biyar, amma fa inda yake a ciki ba harafin da ya kama da na daɗe. Da akwai wanda ya kama da na daɗe, to akwai damar a shafe shi wannan wanda ya kama da na daɗe, ko da a nan ya zo asali ne, tunda kamar mimin jahama risho asaliya ce ba za'ida ba. To amma dai mimi tana cikin haruffan daɗe, shi yasa a iya wato shafe ta. A iya cewa juhai rishu, a iya cewa kuma juhai miro, a shafe shi nan wadda ita ce ta biyar. Kan haka nan kama a faras dako, a nan dal ya yi kama da ta, saboda mafitar su ɗaya da ta, da mafitar dal da mafitar ta duk ɗaya ne. To wajen tasgirin faras dako a iya cewa furai zido, furai zido, an shafe kafin na biyar kenan ko. A iya cewa kuma furai ziku, an shafe dal ɗin saboda dal ya yi kama da ta. Tannan ko tana cikin harufa ta na daɗe, tana cikin haruffan sa'altumuniha, shi yasa a iya shafe ta, a iya shafe dal ɗin a ce furai zidu, a iya shafe kafin a ce furai zidu, ko a shafe dal ɗin a ce furai ziku a wajen tasgirin faras dago, faras dago. To wannan kenan.
Kamar suka yi.
A shi da mun nata siffar tasgirin ne, shi yasa ba za a yi masa tasgiri ba. Haka sunan yake dama. To
Safar jilu. Safar
safar jalu a sunan 'ya'yan itatuwa ne, a sunan ɗan itace ne ko.
Na'am.
Wa fil lazi wa za wa fil furu'i shazza kaza fi kalimin masmu'i. Wa fil lazi wa za wa fil furu'i shazza kaza fi kalimin masmu'i. Sai mai gaba ɗaya ko? Shazza yin tasgiri ya fita daga tsari fillazi a cikin allazi. Allazi da aka ji larabawa sun yi tasgirinsa, to yi masa tasgiri ya fita daga tsari. Me yasa? Saboda cewa aka yi wasa girisman mutamakkina. Allazi ko ba suna ba ne mutamakkini, suna ne wanda bai samu tamakkuni ba dan ya yi kama da harafi. Ta wata fuska ce ake cewa allazi ya yi kama da harafi.
Iftikari wanda yake asali, iftikari ne wanda yake asali cewa yana buƙata zuwa sila. Allazi kawai dan ka faɗe shi, shi a kansa bai da ma'ana, sai ka kawo silar isa, ita ce za ta ba da ma'ana, za ta ba shi ma'ana. Shi yasa kamar harafi ne, harafi shi ne ma la ma'anan lahu, abin da bai da ma'ana, ta nan ne allazi ya kama da shi. Waza haka nan a cikin za shi ma da aka ji suna tasgirinsa suna cewa zayya, shi allazi suna tasgirinsa su ce lazayya, lazayya. Za kuma suna tasgirin su ce zayya. Shi ma za ba suna ba ne mutamakkini. Shi kuma ta ina ne ya kama da harafi?
Zama wasu a harafi.
Eh?
Zama wasu a harufa ne.
A za suna ne na ishara. Za duk sunayen ishara sunaye ne, ba a ishara da harafi. Amma ta ina ne ya kama da harafi? Sa harafi ɗaya ko biyu, to ai da su na isharar su sun kai biyu, kamar zalika ko tilka. Tilka masana, tilka gashi ya kai uku ai. Ma'ana ce wadda ya kamata a ce da harafi aka ba da ita, to amma sai aka ji Laraba sun ba da ita da suna, to wannan ne yasa ko wannan ne yasa ya zamo aka gina. To wannan ne yasa aka ce duk sunayen ishara a gina su. Ishara ma'ana ce da ya dace a tsarin Larabci a ce an ba da ita da harafi, amma kuma sai zama ba a ji an ba da ita da harafin ba, da suna. To wannan ne yasa aka ce ta yi kama ishara, duk inda sunan ishara ya zo ya yi kama da harafi. Wa fil lazi wa za wa fil furu'i, haka na a rassan allazi ko za. Rassan allazi kamar lati, lati suke cewa latayya, latayya ba'adal lati wal latayya, summa ba'adal lati wa ba'adal latayya, summa ba'adal lati wa ba'adal latayya. To ko kuma ti da aka ji suna tasgiri su ce tiya, ko ta su ce tayya, ta ishara ga mace su ce tayya, ko ti ishara ga mace su ce tiya, reshen zani. To duk dai wa'annan a tasgirin su shazza, ya fita daga tsari. Ka zafi kalimin, haka nan a cikin wasu kalmomi masmu'i da aka ji yi musu tasgiri daga Larabawa. Akwai abin da ake kira shawazu tasgiri, tasgiri ko tsare-tsare na tasgiri wanda yake sun fita daga ka'ida. Ina misali kamar magaribu da suke tasgiri su ce mugairibanu, ko insanu da suke tasgirin su ce unaisiyanu. Idan da za a yi tasgirin insanu tasgiri bisa ka'ida, ya za a ce? Sinu, amma sai aka ce unai siyanu, ya fita daga tsari. Magaribu fa da za a yi tasgirin ta ya zama bisa tsari, mugairibu, to amma sai aka ji sun ce mugairibanu. In za a mata tasgiri na tarhimi fa, insanu da magaribu za a yi musu tasgiri na tarhimi, ya za a ce?
Laisu.
Anya wai unaisu za a ce tasgirin insanu na tarhimi? In an ce unaisu ya nuna mana cewa insanu daga wata kalma ne kenan. A iya cewa unaisun, amma an ce insanu daga unsu ne ko? Amma an ce insanu daga nasiya ne, sai a ce kaka tasgirin insanu na tarhimi. Kaga alhamza ta farko dole a shafe ta, tunda duk za'idi ana shafe shi ko a tasgirin tarhimi. Shi yasa sai dai a ce nusayyu, nusayyu shine tasgirin insanu. In an ce insanu daga nasiya aka ɗago shi ko, amma an ce daga unsu ne to sai a ce unaisu. To magaribu fa guraibu za a ce guraibu. Mahamudu fa, Hamidu fa, Ahmadu fa, duk za a shafe za'idin ne ko sai a koma haruffa na asali, sai a koma haruffa na asali. To Wannan kenan. Akwai wanda abinda ake kira shawazu tasgiri. Shawazu tasgiri, abinda yake ya fita daga tsari a cikin tasgiri. Sai mu yi ta baitun ku hurufin ziyadati. Za a yi bayani a nan akan haruffan da suke zuwa na daɗi. Abinda yasa ya dace a yi a nan, saboda a can an faɗa la shibhi za'idin, banda wanda ya kama da harafi na daɗi. To tunda aka fara littafin ba a taɓa bayani akan wanne ne harafi na daɗi ba. Kaga an kai magana akan abin da ba a faɗa ba, shi yasa me ya dace sai a yi gaggawa faɗa. Kuma a nan za mu ga ta'assurin shi mai littafin nan da Mulha, a ƙara ta'assurinsa da mai Mulha, da mai Mulha ma da ya kawo tasgiri shi ne ya kawo babu hurufin ziyadati, ko da ya kawo babun tasgiri, to anan ya kawo kuma fasali akan hurufin ziyadati, cewa ga haruffan da suke zuwa daɗi a cikin magana. Shi yasa daman wannan kasida ko wannan littafi sai a ce yana ta'assuri da littattafai biyu fiye da kowane littafi, da Alfiya ta Ɗan Malik da Mulha ta Hariri, wadda dukkaninsu mai littafin ya saba da su. Yadda aka faɗa a baya, Mulha sai da ya tarmininta a wata kasida wadda yake ya fidda ma'anan ma daga ma'anan nahau. Ita kuma Alfiya yi mata sharhi, yi mata sharhi ko yi mata sharhohi ma za a ce. Shi yasa kuma daman da shi da mai Alfiya wakacin bambancin ɗan kaɗan ne, ko ba kamar mai Mulha ba. Mai Mulha shi wa fati shekara ta nawa ne? Mai Mulha, a mai Mulha Hariri mai Mukama kenan, a wata shekara yi wa fati? Haka ne da a'a ka kai shi sama da 46 ya yi wa fati 500 da ne da 16 ko shekaru 70 ya a duniya, 70 ya a duniya. A can ya 54, nan ya 16, 60 kenan ko da 16 ne ya wafati, 516. Shi yasa kaga bayan nan sai da aka shekara 84 bayan mutuwar mai Mulha sannan aka haifi mai Alfiya Dan Malik, tunda shi an haife shi 600 ne daidai, kuma ya wafati 672. Ya dan fi shi daɗewa kenan a duniya, don shi 72 ya ko. To bayan wafatinsa da shekara nawa ne aka haifi mai wannan littafin? Ka ce an haife shi 689, kaga shekara 17 ne kenan kawai. Amma akwai kaili da cewa 691 aka haife shi, ya zama shekara 19 kenan bayan mutuwar mai Alfiya aka haifi wannan. Sanda aka haife shi mai Ajin Roma yana ɗan shekara nawa kenan? Shekarar da Ibn Malik ya mutu, 672. Shi yasa ko sannan dai Ibn Ajin Roma yana ɗan shekara 17 ko kuma yana ɗan shekara 19 ko. Ya wafati shi mai Ajin Roma 723, ya sa shi 51 kawai ya yi a duniya. Shi kuma wannan littafin an gamu akan cewa ya wafati ne 749. Shi yasa an ce da 89, 689 aka haife shi, ya yi 60 ne daidai. In ko an ce ba da 91 ne, to ya yi 58 ne. Shi kuma sanda ya mutu mai Kadar yana nawa? Ibn Hisham mai Kadar yana da shekara nawa a sannan? Lokacin su duk kusan kusa yake da juna. Wasu sun haɗa wakaci, kamar mai Kadar da mai wannan littafin sun haɗa wakaci, tunda mai Kadar an haife shi 708, 708 aka haife shi. Shi yasa gasar da aka haife shi mai wannan littafin ko 20 bai kai ba, ko 20 bai kai ba, ko da an ce an haife shi ne 689, sannan yana ɗan shekara 19. Shi kuma Ibn Hisham mai Kadar ya wafati 761, shi ma 53 kawai ya a duniya. To a wayannan littattafan ne guda biyu, da Mulha da Alfiya, mai littafin nan ya yi ta'assuri da su ƙwarai a wannan littafin.
Ya yi ta'assuri da su ƙwarai a wannan littafin, shi yasa za a ga wani baitin kamar na alfiya ne, sai dai dan jefa wani abu nasa. Wani kuma wani wajen kuma tsare-tsaren sai a ga irin na Mulha ne, sai a ga tsare-tsaren irin na Mulha ne. To a nan a baitin nan ya kawo hurufin ziyada guda 10 ne, haruffan da suke zuwa daɗi a kalma a Larabci, wanda bayan su ba wani harafi na daɗi, sai dai a yi tar'ifi, sai dai wajen ta a yi tar'ifin harafi, to wannan ko a maimaita harafi, amma dai ba zamo na daɗi ba. Wayannan su ne kaɗai suke zuwa a matsayin na daɗi. Ya tara su a cikin jumloli guda uku da atauhu sa'ilina, atauhu sa'ilina. Amma malamai suka ce a wannan jumlar da ɗan suka kaɗan. A ina sukan ya zo? Su dai rufe ziyadar da alhamza da ta da wau da ha, ha'i, wato ko ha babba ko ha kure, da sun da alif da lam da ya da nuni, su ne guda 10, guda 10 hurufin ziyadati. To a nan da ya ce a tahusa salimina, to a tahu salimina ya yi daidai, saboda da lam a ciki daman ya hada da shi kenan, a tahu salimina. To sannan ya sake hadawa a sa'il wantahim. To a sa'il wantahim ne malamai suka ce da yan magana kaɗan akai. Me maganar akai shine alifi da ya maimaita, tunda a sa'il akwai alifi ko alif baki, wantahim akwai wannan alifin na fasalu, ko da yake alifin hamzatul fasl ce, amma dai ai akwai ta can baya kuma an faɗe ta, an faɗa alifin, shi yasa kenan sai ya zamo kamar an ɗan maimaita. Ga sun ɗin dai an faɗa, ga alif, ga alhamza, ga lam, ga wau, ga nuni, ga ta, ga ha babba, ga mimi. Kuma a misalin wanne ne ba a kawo ba, inda yake shi ma akwai suka kaɗan a kai, shi ne ya ba a kawo ya ba a wannan, tana cikin harufan ko guda 10. Sai kuma sa'altumuniha, sa'altumuniha. To wannan kalma ita tafi shuhura wajen malaman nahau ko tasrifi wajen bayyana hurufin ziyadati, da sun da alhamza da lami da ta da mimi da wau da nuni da ya da ha babba da kuma alifi, su ne hurufin ziyada. Wasu almajirai suka tambayi malaminsu, malam so muke a faɗa mana hurufin ziyadati guda nawa ne ne? Sai malamin yake cewa da su sa'altumuni ha? Sai suka ce na'am ya shaihana. Sai ce aka dajabtuku, ai na ba ku amsa. Su da ya ce sa'altumuni ha sun ɗauka yana tambayar su ne, kun tambaye ni ne? Ya ce eh mun tambaye ka. To ai amsan na ba ku ba wai ta ba ina tambayar ku ba ne, shine sa'altumuni ha din. Kuma Ibnu Malik ya sake haɗa su dai a waje huɗu, inda ya ce hana'un wata salimun tala yawma unsihi nihayatu mas'ulin amanun wata shilu. Amma hana'un, ha babba da nuni da alif da alhamza, hana'un shi ma an sake haɗa hurufin ziyada, ga nuni, ga ha babba, ga ya, ga alif, ga ya, ga ta, ga mimi, ga sun, ga alhamza, ga wau, ga lam. Nihayatu mas'ulin, sai amanun wata hilo, shi ma dai an sake haɗa hurufin ziyada, alif da alhamza, sai mimi, sai alif baki, sai nu'ara, sai wauta, sun, ha babba, ya lam'ara. Amanun wata hilu, hana'un wata salimun tala yawma unsihi nihayatu mas'ulin amanun wata hilu. Kowanne a ciki akwai inda yakan zo za'idi. Alhamza akwai inda take zuwa za'ida, ta akwai inda take zuwa za'ida, Wau akwai inda yake zuwa za'idi, ha haƙuri ko ha babba akwai inda yake zuwa za'idi, sun haka, alif haka, lam haka, mimi haka, ya haka, nu'ara haka. Amma wane ne yake karatun tasarifi a nan ya kawo mana misalai biyu na inda kowanne daga cikin haruffan nan yakan zo za'idi? Waye mai karatun tasarifi? Ba za kai ne kake ko kai? A af'ala haka ne. Akwai wanda suka ce duk fi'ili ma ka iya mai da shi, duk fi'ili sulasi wanda yake lazimi ka iya mai da shi a fa'ala dan ya ta'adda, suka ce haka kiyasi ne. Me Ibnu Zainin yake faɗa akan wannan? Ibnu Zainin to waje na farko, waje na bifa ina ne inda ake ƙara alhamza? Ai alif ne ba alhamza ba ce, wannan hamzatul wasl ce ake daɗawa, amma sai a wa za a baro ya kawo fa'il wanta him sa'altumuniha tuzadu fil kalim. Wayannan harufa su suke zuwa ƙari a cikin magana. A ifta'ala dai mun san an ƙara alif ne da tako a ifta'ala, a in fa'ala mun san an ƙara alif ne da nuni, a tafa'ala mun san an ƙara ta ne da alifi ko, a istaf'ala mun san an ƙara alif da sun da ta ne ko, istaf'ala an ƙara alif da sun da ta. A if aw'ala fa akwai awon if aw'ala, shi ko me aka ƙara? Alif da waw kuma aka yi tar'ifi ko, alif da waw aka ƙara. A if awwala fa akwai awon if awwala ko, shi ko me aka ƙara? Alif da waw biyu, alif da waw guda biyu ko, duwo guda biyun za'idai ne. If awwala, if awwala, ijlan waza asali jalaza ne, ijlan waza asalinsa jalaza ne, alifin da waw ɗin guda biyu duk daɗi ne. To a wannan da yake nan sai mu mai tawaitun ko 1237, kaga an samu bambancin shekara 21. Sai bayan da ya gama Hisnul Rasin, Hisnul Rasin ya gama tun ma kafin su yi hijira ko, ya rage shekara 2 su yi hijira. Baharul Muhit ko ma bayan Shehu Usman ya wafati ya gama shi ko, Baharul Muhit bayan mutuwar Shehu Usman da shekara 5 ne ya gama shi. Shi yasa ka dubo duka biyun dan a zari kai tambaya, a wajen tambayan ma kai zari. To
سقوط
nisba tazidu in nasabta ya an waliyat kasaran wa ya an ashbahatha ko wa ya un ashbahatha nuhiyat, nuhiyat da shadda akan ha'in, nuhiyat. Tazidu in nasabta ya an waliyat kasaran wa ya un ashbahatha nuhiyat. Tazidu in nasabta ya an waliyat kasran wa sha'un ashbahatha nuhiyat. Tazidu in nasabta ya an waliyat kasran wa ya'un ashbahatha nuhiyat. Sai ni gaba ɗin. Zidu kana daɗa ya an ya waliyat kasaran da take bin kasara, kana ƙara ya mai shadda yadda yake harafin da take bi dole a yi masa kasara ala kulli halin. In nasabta idan kana so ka nuna dangantaka, kamar za ka yi dangantaka zuwa Zaidu, sai ka ce kaka, ka ce Zaidiyu, Zaidiyu. Dal ɗin nan shine abin da take bi, to koyaushe zai zamo da kasara ne. Ja'a Zaidiyu, ja'a Zaidiyu, ra'aitu Zaidiyya, marartu bi Zaidiyyi, ba za a ji dal ɗin ya sauya daga kasara ba, mai rabin sai ya koma kan ita yan nisba. Hakanan ja almakiyu, ra'aitu almakiyya, marartu bil makiyyi, nisba zuwa Maka. Wa ya'un ashbahata, ya da yake ta yi kama da ta nisba, ita ce ya mai shadda, nuhiyat, sai a fara ɗauke ta kafin a kawo yan nisba. Yanzu za ka yi nisba zuwa Shafi'iyu, Imami Shafi'i, daman Shafi'iyu a Shafi'iyu ake cewa, to sai ka ɗauke ya ta Shafi'iyu sai kuma ka kawo yan nisba.
Ka sa ka ce Shafi'iyu. Yasa yanzu a Shafi'iyu shi kansa Imami Shafi'i yar daban da Shafi'iyu idan kana dangantawa zuwa gare shi, saboda Shafi'iyu nan na gane zuwa Imami Shafi'i an ɗauke ainihin wannan yar, an ɗauke yadda asali an kawo ta nisba ne. Haka nan idan za ka yi nisba ga mai suna Makiyu, akwai Makiyu ko ana samun masu suna Makiyu ko a malaman hadisi ga malamin Buhari mai suna Makiyu ko hadisai nawa ya ruwaito daga gare shi a jami'ar sai Malam Abba. In za ka yi nasba ga wannan Makiyu din sai ka ɗauke yadda ka sa ya ta nisba, Makiyu nisba zuwa Makiyu. Za ka yi nisba ga Makiyu sai ka ce Makiyu. Nisba ga Tijjaniyu shi ma sai ka ɗauke yar ka ce Tijjaniyu ɗin ne, ka ɗauke yar ta asalin sunan ka kawo ya ta nisba, shi yasa za ka ce Tijjaniyu. Kaga wannan yadda ka kawo ba wata ainihin sunan ba ne, ta nisba ce, ko da yake ta asalin sunan ita ma dai ta nisba ce, to amma ita ka ɗauke tunda yanzu ya zama nisba zuwa ga mansubi zuwa ga wannan kabilar ko. To haka dai abin yake tafiya. To shine wannan baitin.
Suna da yake mai wannan murakkabi haka.
A shi za a faɗi yadda ake nisba zuwa gare shi, za a faɗi yadda ake nisba zuwa ga suna murakkabi, tarkibi irafi, tarkibi masji, tarkibi isnadi. Yauwa, sai kuma abin da ya shafi wanne nisba zuwa tasniya ko jam'in ma iri-iri ne ko akwai jam'in salama, akwai kuma jam'u ƙilla, akwai jam'in kasara ko. To da za a faɗi wannan. Amma yanzu abin nema shine a ne menene a gararun nisbati ne. Ita nisba don a cimma wata manufa ake yin ta. Ma Mustapha bai zo ba ko? Ma Mustapha bai zo ba ko? Menene a gararun nisbati? Sigiri ko? To ita ma nisba ai tana da nata a gararu. Menene a gararun nisbati? Ta fuskar yin nisba. Ko sai an duba su ma?
Gundarin sunan kenan.
A idan abin da sunan ya bi shi ke ayyanawa. Yanzu misali aka ce Shehu Yahayan Nawawiyu a Shafi'iyu. Mun san wannan Shafi'iyun nisba ne, ba asalin sunan ba ne, tunda Nawawi ake so a dangana shi ga masabar da yake bi. Ko yanzu misali aka ce Muhammadu ibn Yusuf Sanusi al-Ash'ariyu, kaga wannan mun san ba asalin yar bace ta can ta Abul Hasan al-Ash'ari, wannan shi an kawo ne dan a dangana shi gaban tsarin Abul Hasan al-Ash'ari ko. Shi yasa mun san shi Muhammadu ibn Yusuf ai ba Ash'ari bane a kabila, ba kabila Ash'ariyawa bane, amma yana bin tsarin shi Ash'ari, Abul Hasan al-Ash'ari ko. Shi yasa to kaga wannan dama abinda zai ayyana abinda aka fara faɗa. Abinda aka fara faɗa. Ko yanzu misali kamar mutanen Saudiya suna suka ko sun yi littafi suna sukan Ash'ariyawa ko suna hakaito maganganun Ash'ariyawan wai dan su yi musu radiya, za wani lokacin zaka ga qala al-Ash'ariyu. Kaga nan an san ba wai yana nufin lalle su Abul Hasan al-Ash'ari ba, yana nufin masu bin tsarinsa ga abin da suka ce ko mai bin tsarinsa ya ce kaza. Kaga nan an san cewa ai nisba ce, yatta nisba ce. Karina ita ce za ta ayyana ita yatta asalin sunan ce ko ta nisba ce, nisbar ma a matsayi na farko ko a matsayi na biyu, tunda ko a Shafi'iyu ai ko da asalin sunan nisba ce dai, yadda ai nisba ce zuwa Shafi'u ko, sai dai illa iyaka sai aka sake yin nisba kuma ga nisba. To inda aka yi nisba ga nisba shine aka ce sai a cire ita yar waccan a sake kawo wata kamarta, wa ya'un ashbahatha nuhiyat. To sai meme.
Wanda yanzu a Makiyu din Sunansa Makiyu.
Za ka yi nisba gare shi kake nufi?
Yanzu ja Makiyu.
Eh.
Za a gane cewa wannan sunan.
A daga karina za a gane yanzu cewa sunansa ne ko ana dangana, an dangana ne. Karinar da ta zo a gaba ita za ta ayyana, ko karinar halin faɗan maganar ko wajen faɗan maganar. Yanzu muna magana da kai akan Makiyu, na ce a ja Makiyu, kaga ai ka san shi din ne wanda muke maganar akai ko? Kaga wannan karina ce za ta ayyana. Wata utani sintuna ha mutlaka wa ya'u manqusin salasatan raqa. Wata utani sintuna ha mutlaka wa ya'a manqusin salasatan raqa. Wata utani sintuna ha mutlaka wa ya'a manqusin salasatan raqa. Sai gaba ɗaya ko? Tanisin ana bayani akan nisba. Wane ne aka yi zai kawo a gararun nisbati?
إليه من آل المنصوب وجعل المنصوب من آل المنصوب.
To, sai kuma me? Garari lafzi a ciki wannan wanda ka faɗa gararun ma'anawiyin, to ba gararun lafziyun kafi na tasrifi?
Ban ka same shi.
Babu?
Sarfin kafi na.
Asarful kafi. To ana bayani akan nisba. Ya an faɗa cewa ana ƙaraya, to amma akwai wasu sauye-sauye da akan samu a sunan wajen ƙaraya. Wannan ne za a yi bayani a nan. Aka ce wata'u tanisin, ta tanisi tuna ha. Idan za a yi nisba kau da ita ake, ɗauke ta ake mutlaƙan. Sunan nan mu'annasi na mutum ne ko ba na mutum ba, harafi uku ne ko fiye da harafi uku, do inda za a yi nisba sai a ɗauke tar ta tanisi. Ina misali, za ka yi nisba zuwa Faɗimatu, sai ka ce Faɗimiyu ba Faɗimatiyu ba. Ko ga Khadijatu sai ka ce Khadijiyu, ko Aishatu sai ka ce Aishiyu, ko Makkatu sai ka ce Makkiyu, ko Basratu Basariyu, ko Kufatu Kufiyu, Kufiyu, duk sai a ɗauke tara ta tanisi. Ko Ailatu sai a ce Ailiyu. Akwai gari Ailatu ko? A ina yake? Ɗin ne take ko? A Falas ɗin ne take. To a gari ne a bakin ruwa ko? To za a ce Ailiyu, Basratu Basariyu, Kufatu Kufiyu, haka dai. Wannan nisba ga gari. To duk dai inda za a yi nisba ga wani suna wanda yake ya kare da ta ta tanisi, to ta tanisin nan ɗauke ta za a wa ya manqusin, haka nan yadda wani suna wanda yake manqusi. Wanne ne suna manqusi? Shine duk sunan da ya kare da ya, yadda yake kasara ce ta jawo ta. Amma fa ita yar manqusin ba wai ko ina ne ake ɗauke ta ba. Akwai inda dole a batta, akwai inda yake ya halatta a batta, ya halatta a shafe. Inda yake dole a ɗauke ta sai inda yake salasatan raka. Salasatan ɗin maf'uli ne, amma wani irin maf'uli? Maf'ulun wani iri ne wannan? Akwai maf'uli mutlaqi, akwai maf'ulu fihi, akwai maf'uli lahu, akwai maf'ulu ma'ahu. To shi wannan wanne ne? Amilinsa maf'uli mutlaqi ko ya zo ya gabaci amilinsa? Ka karanta Farida? Ce shi bishiyar ya ringa hawa har ya haddace ta ko wa alkali Ibrahim. To wato salasata wani irin mafuli ne? A fa'ilu wanne ne shi? Ya dora ba wai ya ɗaura ukun ne ba, balle a ce maf'ulu bihi ne. Shi ko ba za ta yi a ce masdari ba ne, shi ko ba maf'ulu ma'ahu ba ne, kuma ba maf'ulu lahu ba. In ko an ce maf'uli ne ya rage ɗaya kawai, ko maf'ulu fihi, maf'ulu fihi ne. Zarfu makanan adadin kamar ya tsaya matsayin zarfu makani, kamar matsayin zarfu makanin ne.
Cewa shi ya haura haruffa uku, haurawar tasa a wajen da yake harafi uku. To salasatan raka, ina misali kamar mu'udi. Mu'udi za ka yi nisba ga mu'udi sai ka ce kaka mu'udiyu, mu'udiyu. Ko musta'adi sai ka ce musta'adiyu. Yar ta sunan sai ka ɗauke ta, wannan ya da aka kawo ya ce ta nisba, ya ta suna an shafi. Amma idan kamar harafi biyu ne ko harafi uku, kamar za ka yi nisba zuwa shaji, to wannan sai ka ce shajawiyu, shajawiyu. Yar sai ka bayyana ta, ita ta biyun sai ka mai da ita wa shajawiyu, nisba zuwa shaji. Idan ya zama uku ne kuwa, yan nisba ta zo bayan harafi uku ne, to wannan kana da damar ka batta, kana da damar ka mai da ita wa. Kamar ƙari, za ka yi nisba zuwa ƙari, ka iya cewa alƙariyu ko alƙarawiyu ko alƙariyu ko alƙarawiyu. Kana da damar ka mai da ita wau, kana da damar kuma ka shafe ta. In ta haura harafi uku wa huɗu, wato ita ta kai ta huɗu ko ta kai ta biyar, to wannan sai dole shafe ta za a dole ne a shafe ta. Amma idan ya zama bata haura ba, to wannan kana da damar, wato dai ta haura, wato bata haura biyu, to wannan kana da damar ka shafe ta ko mai kamar da ita wo. Idan ko kamar harafin biyu ne kafin ita ya wadda take ta suna mankusi, to wannan ita yar dole ka mai da ita wo. Shi yasa a nan muna da hali uku kenan ko? Akwai inda yake shafewar wajibi, akwai inda yake barin a mayar wau yake wajibi, akwai inda yake an ba da zaɓi, duk wanda aka yi tare da ta fuskar nahau ko ta fuskar tasarifi ya yi, duk wanda aka yi ta fuskar tasarifi ya